A yayin da jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta bayar da takardar shaidar cin zaɓen shugabanninta na jihohi da ke faɗin ƙasar nan, ita ma ƙungiyar haɗakan matasa da ke goyon bayan jam'iyyar sun goyi bayan tsaida matashin ɗan siyasa Barista Muhammad Mustapha Bello a matsayin ɗan takarar zama shugaban jam'iyyar. Kwamarar Yahuza Garba, wadda shine magatakardan ƙungiyar, shine ya jawabin a Abuja a madadin ƙungiyar na ƙasa baki ɗaya.
Mun taru a nan ba don komai ba sai don mu ba wa matasan mu ƙwarin gwiwa wajen su shiga siyasa ta APC ɗungurugum. Shi yasa muka taru don mu goya wa ɗaya daga cikin mu baya, matashi Barista MB Mustapha, domin ya zama shugaba na jam'iyyar APC a ƙasa gaba ɗaya. Daga wannan ne kaɗai matasa za su samu damar shiga jam'iyya a dama da su da zaɓe. Idan jam'iyya ba ta matasa ba ce, ba matasa ke shugabantar jam'iyya ba, to ina faɗa ma ba lallai a samu matasa su shiga cikin siyasa a dama da su kamar yadda ake so ba. Amma in shugabancin jam'iyya matashi ke yi, ina tabbatar ma matasa za a ɗauke su ko ina, za mu taka rawar gani, kuma za mu tabbatar jam'iyyar mu ta APC ta dawo da ƙarfin da take da shi fiye da na da. Wannan shine abin da ya tara mu a nan, da ni da sauran shugabanni na ƙungiyoyi masu taimakawa, masu goyon baya ga jam'iyyar mu ta APC. Mu tabbatar da cewa ɗaya daga cikin mu matashi Barista MB Mustapha ya zama shugaba na jam'iyyar APC na ƙasa gaba ɗaya.
Ana dai sa ran cewa a watan Fabrairun wannan shekarar ne jam'iyyar ta APC za ta gudanar da zaɓen shugabanninta na ƙasa baki ɗaya. A yanzu haka dai shugabancin jam'iyyar na ƙarƙashin kulawan Alhaji Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe. A baya dai an ta samun ɗaga taron jam'iyyar bisa sasanci da ake yi a jihohin ƙasar nan. Abin ƙasa baki ɗaya, ƙarshen rahoton kenan. Umar El Faruk Ahmad daga Abuja.